Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 13 na marubuciya Mumin Muhsin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Yaya dai yaron Anti Iman, fushin me kake yi? In ji Hussein da suke saman dining za su fara breakfast. Yazid ya kalli Shahid ɗin yanda yaron yayi kyau cikin ƙananan kayan da aka sa mai. Sai kamshi yake yi, ta gyare masa su masa ta kwanta sosai. Tun ya ki cewa komai ya ce masa, baka gaida mun ba Shahid ɗina, ya aka yi? Turo baki ya ce, Daddy, Anti Iman fushi take yi yau. Kuma na tambaye ta fushi take shine ta ce wai a'a, kanta ne yake ciwo. Kuma ba Daddy ko karyawa ba ta yi ba. Hussein ya kalli Yazid wani irin kallo sannan ya ce ma Shahid ɗin, je ka kira mun Anti Iman ɗin. Ka ce ku taho tare. Ako ya ruga ya tafi, Shahid bai ba dai gudu ba, komai nashi da gudu yake yi. Hussein ya kalli Yazid ɗin ya ce masa, sai kai mata faɗan da na ce ka ƙyale, sai da kai mata faɗan da na ce ka ƙyale ta kenan ko me laifin wannan yarinyar mai hankali da nutsuwa Yazid? Kau da kai ya ci gaba da break ɗinsa saboda yana son yambal sosai, gashi kuma ya mishi daɗi ainun. Hussein ya ce shine kana ji na kai mun banza. Ɗin ya kurɓa yana cewa me zan ce maka to? Idan ban mata faɗa ba ta ya za ta gane ta yi kuskure? Idan na yi mata faɗa ne take fushi, to zan sake yin wani, in ya so sai ta sake yi har Mahadi ya bayyana ta yi. Tsaki kawai Hussein ya ja lokacin da Shahid suka fito shi da antin tashi, sai janta yake da ƙarfin gaske. An shi hannunta ta yi tana ja gefe, muryarta da sanyi ta ce, Daddy ina kwana? Bai kalle ta ba ya amsa ciki ciki kamar dole ya ce, lafiya. Lafiya. Ta gaida Hussein ɗin tana mai da kanta ga Hussein ɗin. Ya ce mata, lafiya baki karya ba, Shaidu ya ce wai kina fushi. Murmushi ta ɗanyi ta ce haka yake shi. Haka yake shi ya abba. Da ya ga na ɗan canja sai ya ce wai fushi nake yi, na ce masa kuma a kaina ne yake ciwo. Ai dole kai ya ciwo Iman, tunda baki ci komai ba har 11, zo ki zauna ki karya sai ki sha magani. Girgiza kai ta tana ɗan murmushi wanda ya tsaya iyakar bakin ta ce ai abba ina azumi ne shi yasa ban ma karya ba. Ba Hussein ɗin ba har shi Yazid ɗin sai da ya kalle ta amma bai ce komai ba. Hussein ɗin ya ce to Allah ya ba da lada. Ta amsa da amin ta juya ta koma ɗakin. Su kuma suka ci gaba da breakfast ɗin. Shahid na cika su da surutu. Wayarta da ta cika ta zare ta kunna. Bayan ta saka SIM card ɗin sai da ta zama ta daidaita komai sannan ta fara shiga tana dudduba yanayin wayar. Amma bata gane kanta ba. Wannan sai ta je Lagos sai bata koya mata. Sai ta kashe ta sata a cikin handbag ɗinta ta kwanta. Ba jima ba bacci ya sace ta. Yazid kuma suna gamawa suka fice, Hussein zai je aiki. Shi kuma shi da Shahid suka je airport don karasa shirye-shiryen tafiyarsu. An jima don ƙarfe 2 za su tashi. Wannan karan jirgin sama za su bi. Hussein ne duk yayi wannan hidimar tun da shi da nufin sa su tafi a jirgin ƙasa. Suna kan hanyar dawowa ne wayarsa take ringin. Rage gudun ya yana dubawa ke kira. Ganin lambar hajiyarsu ne, lambar hajiyarsu Lawisa ne, nan da nan ya ji ransa ya ɓaci amma da yake ba ita ta laifin ba sai ya danne zuciyarsa ya ɗauka. Hajiya ina kwana? Ya faɗa cikin sassauƙan murya. Daga can kuma ta amsa masa cewa lafiya lau Yazid, ya Legas ɗin da hajiyar taku. Ina mijina ya tafi ko nema na bai yi ba. Ba shiri ya fakin saboda hankalinsa na niyyar ɗaukewa daga titin. Wata magana take masa bacin bai ce ya je Legas ba. Sai ya ce mata Hajiya ai ban kai ga tafiya ba, an jima dai nake sa ran za mu tafi. Wani jakin kallo ta watsa wa Lamisan sannan ta ci gaba da cewa ashe ƙarya matarka ta zo ta zuba mini, wai kun yi tafiya ka ce ta zo ta zauna wajena har ka dawo. Rasa ma abun faɗa ya ce i Hajiya na ce dai ta je duk inda take so saboda kewa har sanda za mu dawo. To bana gidan kwana biyun nan, yaran kuma suna wajen Aliya, ban san mata taho nan wajen ki ba. Ta ce a'a ya maganar aikin fa? Ta ce ka samar mata aiki. Gashi nan yarinyar nan sai gantali take, bata gidan ango bata gidan amarya, bata dawowa sai tsakar dare. Yazidu wannan zaman bana son shi, ta koma ɗakin ta Allah ya sa ka dawo. Kuma da gaske aiki ka samar mata? Bai san ya saki murmushin bakin ciki ba da takaicin sa ya ce iya Hajiya ni na samar mata, ki bar ta ta je aikin ta har sai mun dawo. Ta ce to shikenan ai na zata ƙarya take.
Amma kai mata faɗan kaiwa daren nan Yazid, ba na son shi wallahi. In ba haka ba ubanta zan ci la'ada waje. Limshe idan sai da suka yi ja sosai saboda abin yana da masa. Maganganun wannan mutumin suna shigarsa, sai ya daure ya ce mata, "To Hajiya, zan kira ta ne mata faɗa. Ki yi haƙuri." To shikenan yanzu, da Allah ya kiyaye hanya, a gaidan mana da Hajiyan sosai. Suka sallama ya kashe wayar. Ya ɗora kanshi saman sitiyarin yana jin kamar ya fito da zuciyarsa ya cire wannan abin ya jefar. Ko zai zauna lafiya. Baya cikakken awa guda ba tare da tunanin baƙin cikin da Lawisa ta jefa shi a ciki ba. Anya zai iya yafe mata kuwa? Bai san adadin lokacin da ya ɗauka gefen hanyar ba sai da wayar Hussein ta dawo da shi hankalinsa. "Ka duba wayarka, Alhaji ya shigo maka." Bai iya amsa mashi ba, sai dai cire wayar da ya yi, sannan ya tashi mota suka ƙarasa gida. Shahid da ya bacci yake ta sha abin shi, Iman har ta musu sanwar rana ta shirya su. Su kawai take jira. Kayan su dama a shirye suke, tana falo tana kallon suka shigo. Ko gabansa baya gani sosai, yana ɗauke da Shahid. Ya kwantar da shi kan tusita sannan ya wuce wasa a ciki. Ko ansa sannan da Iman take masa bai amsa ba. Ta bi shi da ido har ya shige. Tashin Shahid ɗin ta je ta sake mishi wanka, ta canja mishi wasu kayan, sannan ta zuba mishi abinci. Yana ci yana kallon katun yana ba ta labari. Tunanin da take ma bai bari ta ji abin da yake cewa ba. Ƙarfe 2 Hussein ya dawo, lokacin sun shirya. Yazid ɗin da yana ciki tunda ya shiga bai fito ba. A can Hussein ya same shi kwance, ya dai shirya amma yanayinsa zai tabbatar maka baya cikin nutsuwa. "Yazid, baka cire wannan abun a ranka ba ko? Ka cire abun nan ka zauna lafiya, wai ko ka mance darta ya ce ka samu bifi ne. Wallahi in har baka cire wannan damuwar ba, na rantse maka zaka kashe kanka abin za a wofi. Lawisa kaɗai ce mace a cikin duniyar nan? To bari na faɗa maka, wannan kaɗan kenan daga cikin halin mace. Idan zaka fawwala wa Allah, ka fawwala masa, ka samu kwanciyar hankali. In kuma tunanin damuwar zaka ci gaba da yi, kana cikin haɗari wallahi. Ka tashi yanzu mu wuce. Jirgi dai baya jiran kowa. Ni ina falo." Ya fice ya bar shi a nan. Maganganun Hussein gaskiya ne. To amma ya zai iya cire wannan abun lokaci guda? Kullum jin sa yake kamar sabo. Ya sha imajinin damu a ce duk wannan abun a mafarki yake. Da zai fi kowa jin daɗi, amma har yau bai farka ba. Kenan dai idon sa biyu ba wani bacci yake ba, reality ne abun. Tashi ya ɗauki jakarsa ya saka hannu guda. Dama akwatin shi suna mota. Ya saka gilas saboda kar a ga ƙwayar idonsa. Dan ta canza sosai. Sanda ta fito ma sun tsufa a mota, a can ya same su ya shiga gaba. Hussein shi ya tashi motar suka yi airport, suna isa ba wani bata lokaci aka fara neman su. Suka yi sallama sosai da Hussein kamar kar su rabu, amma dole suka rabu sai da jirgin ya lola sararin samaniya. Sannan Hussein ya koma wajen aikin shi. Tunda ta ji yanda Hajiya suka yi da Yazid, ta shiga cikin kokonto da tunani. Me Yazid yake nufi da maganar da ya faɗa? Ko kusa ba za ta cewar zai ɗauki maganar da sauƙi ba. Sai gashi ya ba da goyon bayan abin da ta sanar da Hajiya. To me hakan yake nufi kenan? Irin ranar da tunanin wannan lamarin ta wani, duk kiran da ta da yake mata bata ɗauki wayar ba saboda wani irin tsoro da shakku sun cika mata zuciya. Ina Yazid ya kwashi Iman da Shaidu suka tafi? Shin za su dawo kuwa? In sun dawo za su neme ta? Bata za cewar za a kawo har yau Yazid ɗin bai neme ta ba ko da a waya. Sai gashi yana niyyar bata mamaki wanda bata taɓa zata ba. A cikin wannan yinin yar nadama ta shige ta saboda zurfafa tunanin da ta yi akan abin da yake wakana yanzu a cikin rayuwarta. Amma test ɗin da Tahir ɗin ya mata shine ya warware mata duk wata nadama da na sani da suka fara shigarta. Dan yana sanar da ita aiki ya tura shi Ingila, don haka bisa da ya tare ya musu da ita. Ta shirya kayanta, gobe za su wuce, kuma yau yana son ta kwana gidan shi. Inda hali ta sake bashi damar da ta bashi sati 2 da suka wuce. Yana nufin wannan mu'amalar da suka yi tun ta farko bata sake yarda da wani abu ya shiga tsakaninsu ba. Sai ya ɗauko hanyar yi za ta dakatar da shi. To yau so yake ta je ta kwana masa. Sai ta ji ta mance da wani Yazid ɗin, alert ɗin 1 miliyan ya shigo mata. Har wani ihun murna ta da yasa Hajiya ta leƙo ɗakin nata. Take tambayar ta lafiya, sai ta ce, "Hajiya, Yazid ne ya turo min kuɗi yake sanar da ni akwai seminar da za mu tafi. Kwanan nan an zaɓe ni zuwa Ingila, shine fa abin yi min daɗi." Kamar Hajiyar ta shiga kokonto, amma tuna wayar da suka yi da Yazid ɗin sai ta bar zargin komai. Amma ƙasar ranta akwai wani tunani, sai ta mata murna da sanya alkhairi. A cikin gadon ta haɗa jakarta ta saka a mota, sannan ta yi masa test tana hanya. Sanin Hajiya Ba za ta bar ta ce fitar dare ba, sai ta fita a sace bayan ta cire layin ta da kowa ya santa da shi ta ajiye, ta saka wanda Tayar kaɗai ya santa da shi. Sannan ta fice. Sai da ta bari tana sallar isha ta ba mai gadi ₦1000 ya buɗe mata gate ta fice abinta. Wannan shine kuskuren ta tafka da ba za ta taɓa manta da shi ba har abada. A wani gidan ta same shi wanda ba wanda ta saba zuwa ba ne. Yanda ya ganta ya san duk abin da ya nema daga wajenta ba za ta musa ba, dan ya san kuɗin da ya tura mata ba ƙaramin haukata ta suka yi ba. Dan bai taɓa ba ta kuɗin da suka kai 1 miliyan ba, in banda motar da ya siya mata. In banda rashin tunani irin na Lawisa, tana isowa ta ga wata mace da zumbulelen hijab ta fice da gidan. Sai bata kawo komai ba, bata tambaye shi wace ce ba, sai ce waye neman taimako ta zo yi. Na unguwar take, mijinta babban mai kuɗi ne amma baya amfana musu da komai ita da yaranta. Idan ya tafi ƙasashen waje baya waiwayarsu, yana take shekara 2 bai zo ba, kuma bai musu aikin kuɗi ba, shine ta zo taimaka mata da wani abu. Da yake jaka ce bata kawo komai ba, ta bishi tana a gaskiya wannan abin bai yi ba. Tun a nan wajen Tayar ya fara aika mata da saƙonni. Babu kunya babu tsoron Allah ta biye mishi. Tur da matan da ke wulaƙanta daraja auren su, su take sa igiya aure wani da igiyar auren wani akan ki, ki ba da jikinki ga wani dan iska. Shin zina ma kin aikata ta ba tare da aure ba, kin shiga masifa, ina ga kina da aure. Ya Allah ka tsare mana zukatanmu da aikata fasadi, ka kiyaye mu da munanan aiki. Hajiya da ta ankare Lawisa bata gidan, hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba ainun. Ta kira layinta ya fa ƙirga a kashe. Wannan daren kwana ta tana kuka saboda dai zarginta ya zama gaskiya. Lawisa ta fara bin maza. Tun zuwan ta gidan ta karanci sababbin halayen da ta tsaro da su. A daren ta kira Yazid ya fi sau shurin masaki, wayarsa a kashe. Amma ita ma ba za ta gane ba domin ta ƙi shiga. Saboda tashin hankali ta san dai ta kira ya fa ƙirga ba ta zuwa, inda ta ga rana haka ta ga wannan bakin daren. Lawisa kuwa ana can ana iskanci sai dai a huta. Domin kuwa bai sarwara mata ba. Ko da ta yi niyyar cewa a bari, yanda yake mararece mata yana mata shagwaba sai ta rasa inda kanta yake. Kwanan su biyu a gidan ba sa fita, a ranar cikun na ukun ne suka lula Ingila. Daga wannan rana kuma ba wanda ya sake jin ɗuriyar Lawisa. 'Yan Legas kuwa sun sauka lafiya cikin amincin Allah. Cikin dare suka isa, shi yasa Hajiya kawai suka samu ido biyu bayan direba ya je ya ɗauko su. Bakinta kamar zai tsage don murna da farin ciki ganin 'ya'yan nata da jikanta. Saboda da sabon mijinta bacci ya sha sosai a jirgi sai da aka tashe sa da aka iso, shi yasa ya taɓa ta rai. Hajiya da kanta ta mishi wanka ta shirya shi cikin kayan baccinsa, sannan ta zauna ta bashi abinci da kanta, sai farin ciki take. Iman dama tuni ta wuce ɗakin Nusaiba ƙawarta kuma aminiyarta. Daga Nusaiba sai Ummi Iman take sakewa ta yi hira sosai har ta faɗa musu cikinta, dan akwai zurfin ciki Iman. Wanka ta saboda gajiya, ga ciwon da kanta ke yi, ga yunwa. Tunda suka taho bata saka komai cikinta ba saboda azumin da take. Shi kuma dama tun safe bai kula ta ba, balle ya tuna wani azumi da take. A galabaice ta gama shiryawa ta dawo falo ta zube kan kujera tana sauke numfashi. Hajiya ta ce subhanallah Iman mene? Yanzu na nan zaune yana shan tea da kek sai wainar kwai da Hajiya ta toya masa. Ya ce ba zai ci abu mai nauyi ba, sai kawai ta saka kuka wanda bata san na mene ba. Ta dai san ta galabaita saboda ga ciwon kai ji take kamar zai tsage. Barin Shahid da ta taso wajenta tana kama ta, ta tashe ta zaune sai hawa yake zuba. Ta kasa cewa komai, hankalin Hajiyar a tashe. Ta ce Yazid me ke damunta, na ji ma jikinta ya ɗauki zafi. Ba tare da ya kalle su ba ya ce ina zan sani Hajiya. Na san dai lafiya lau muka iso, ki tambaye ta kila ko shagwaba ce. Sototo ta yi tana bin sa da kallo har kai hanyar ɗakin, sannan ta dawo kan Iman ɗin tana lallashin ta har ta shiru, sannan ta tambaye ta me ke damunta. Tana shesheka kuka ta ce azumi ne kuma yunwa nake ji, ga kaina yana ciwo. Salati ta rafka tana sanar da Ubangiji ta ce yanzu Iman azumi tun daga Abuja har Lagos kuma shi yana sane ya barki kika ɗauka. Yau ni na ga rashin hankali. Ta tashi ta shiga kicin ta dama mata koko mai zafi da madara, sannan ta dafa mata indomi da lafiyayyen kwai. Ta sha kayan kamshi ta dawo ta kashe ɗaki da ya koma bacci, sannan ta zauna kamar wata 'yar yarinya haka take bata tana ci.
Har ta ƙoshi sannan ta bata magani ta sha. Ta janta ta hira har 12 ta yi, sannan ta raka ta har ɗakin su ta kwanta. Sai lokacin ta ji ta dawo mutum, amma da ko sunanta aka kirawo ba lallai ta gane ba. To masu saurare, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa.